Ra'ayin AA Zaura akan harkar adaidaita sahu a jihar Kano.
Tafiyar Abdulsalam yau kin ɗau ɗamara.
Ita ma harkar adaidaita sahu sana'a ce da ta shafi matasa a jihar Kano, wadda ita ce ta maye gurbin acaɓa wadda ake yi a lokacin baya akan babura.
Ka fito jihar Kano sun ce yanzu kai suke zaune.
To a halin yanzu ma dai waɗannan masu harka ta adaidaita sahu suna nan suna yajin aiki sakamakon wani rashin daidaito da aka samu tsakaninsu da gwamnatin jihar ta Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje.
Ban san matasa mai ka musu tallafi na.
To AA Zaura dai yana sane da komai kuma ya san halin da mutane suke ciki a jihar Kano. Kishin da yake da shi akan matasa shi kaɗai ya isa ya bada cikakken ƙarfin gwiwa cewa komai zai daidaita insha Allah.
Tana shirin yaƙi. Ta rago ki kwashe kowa.
A koda yaushe AA Zaura yana yawan magana akan matasa, matasa, matasa. Kuma Zaura yana asasa wannan magana ta matasa ne saboda idan matasa sun gyaru to za a sa ran samun kyakkyawan sakamako a cikin al'umma.
Yake da inkari. To idan ana dara ku.
AA Zaura ya riga ya ɗauki aniya ta inganta rayuwar mutanen Kano da taimakon Allah, musamman ma matasa da ƙananan yara, ta hanyar samarwa da inganta ayyukan yi da kuma harkar karatu.
Ce mawallafan Zaura ku tashi kwayi mamaki, Maryama garkuwan Zaura.
Ina kira ga masu adaidaita sahu da su yi amfani da ƙuri'unsu wajen zaɓen Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, domin yanayi ya gama bayyana komai akan yadda wannan bawan Allah yake da kishi akan ci gaban jihar Kano da mutanen cikinta.
Nikin rikiya tafiyar Abdulsalam yau kin ɗauɗan.
Ina so jama'a ku sani cewa AA Zaura ya shiga siyasa ne ba don kansa ba, sai dan burin ganin komai ya tafi daidai a wannan jiha ta Kano, saboda Allah ya riga ya ba wa AA Zaura tarin dukiyar da har ƙarshen rayuwarsa ba zai iya ƙarar da ita ba. Haka ne kuma ya tabbatar da cewa ya shiga siyasa ne kawai don neman tabbatar da ci gaban al'umma.
Ta tintinikin riƙe tafiyar Abdulsalam yau kin.
To a nan zan dakata a cikin shirin naku na yau na ra'ayin AA Zaura, sai kuma gobe in Allah ya kai mu inda za ku ji ni a cikin wani sabon shirin. Ina roƙon Allah da ya tabbatar mana da dukkan alkhairi ya kuma kare mu daga dukkan sharri a cikin wannan jiha tamu ta Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Sunana Al-Amin Ibrahim mai shirye shirin da kuma gabatarwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.
Gatan mai